Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shirin dai naku na Musulunci da Rayuwa. Yau ma kamar kullum ga mu tare da shugaban Inuwar Samarin Faida Tijjaniya da kira zuwa ga musulunci na ƙasa baki ɗaya, Saidi Auwalu Ba Matsala Autan Faila, wanda yake mana sharhi akan al'amuran addini, kuma dama shi sunansa kenan ma, mai sharhi kan al'amuran addini. Za mu ɗora cikin wannan shiri namu na Musulunci da Rayuwa kamar yadda muka yi alkawari insha Allah. Saidi, barka da shigowa.
Barkanka da Saidi.
To Saidi, yau a shirin namu gida zai koma. Saboda a shirin da ya gabata ka gaya masu kallo cewa kai Batijjani ne. To ya kamata yau nasihar ko kuma sharhin a yi shi akan matasan mu na Tijjaniya. Anya Saidi, yadda matasan mu na Tijjaniya suke yin wannan ɗariƙa, ka gamsu da haka, kuma kana ganin suna koyi da magabata wanda suka karɓi ɗariƙan nan daga hannun masu ita?
To alhamdulillah. Yabo da godiya su ƙara tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halittar Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bayan haka, masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda ka faɗa, ai sunana ma Autan Faira.
Eh, haka ne kuma fa.
A Tijjaniya ma mu 'yan can ciki ne, can ciki.
Gaskiya ne.
Ne yasa ko tambayar da ka yi ba wai gyara ne wa babban ɗan jarida ba. Amma matasanmu na ahalul faidati Tijjaniya, to wai wani abu suke yi. Wai idan ka ce Tijjaniya sai a ce kun ji shi iya ɗan Tijjaniya ne, ba ɗan faira ba ne. Ni gashi suna na ma Autan Faira.
Amma sai a yadda kake jawaban ka fa sai su ce babban faira ake nufi, ba auta ba.
Wane mutum, manyan suna nan suna kallon mu.
Allah akbar.
A to alhamdulillah Sharif. Maganar gaskiya. Ka san ita gaskiya ƙwaya ɗaya ce. Idan aka kauce mata to an bar ta an tafi wani waje kuma ya zama ba ita ba.
Gaskiya ne.
A duk da wasu in an yi magana suna cewa kamar wai an tona asirin gida, wai kaji wai an tona asirin gida.
Subhanallah. Sai dai duk wannan abubuwan da ake saki a media.
A media ma?
Gaskiya ne.
Maganar gaskiya, mu dawo wa ainihin yadda tafiyar Allah take ta gaskiya, tsarin ɗariƙar Tijjaniyar da magabata suka gina ta. Maulanmu Shehu Ibrahim ya faɗa cewa nasihatu minni ila ikhwani faltumsiku ɗariƙatat Tijani ɗariƙa mahadil fadli war ridwani wasu sabbi sunnati wal furqani. Yace nasiharsa zuwa ga ƴan uwansa shine a yi riko da wannan ɗariƙa ta Shehu Tijjani, saboda ɗariƙa ce mai tsantsar falala da samun yardar Allah. Ya za a yi a samu falala da yardar Allah? Sai ya ce saboda an gina ta ne akan Alƙur'ani da sunnar manzan Allah. Duk abin da ba a gina shi da wannan ba to bai da alaƙa da Allah da addini. Abu ka duba Ƙur'ani.
Sai dai kamar kana nufin fa a ɗariƙan nan tana nufin duk abin da bai samu asali a Ƙur'ani da hadisin nan ba, ba ɗariƙan nan ba ne.
Yana ba ɗariƙa ba ne. Sai sa ai shi Maulan Shehu Tijjani ya faɗa, ya ce iza sami'tum anni shay'an fazinuhu bi mizani shar'i. Idan aka ce ga wani abu ni Ahmadu Tijjani na faɗa, to ku ɗau abun ku auna shi da ma'aunin shari'a, shine Qur'ani da hadisin. In aka laliba duka babu a ciki, ya ce to wannan ba magana ta bace, ku yadda ita. Tunda shi addinin ba na wani ba ne, na Allah ne, manzan Allah ya zo ya koyar. To duk abin da aka kira shi addini baya shige wannan da'irorin zaka gan shi. In kai baka iya hangowa ba, wanda suka isa a addinin sun hango sun tabbatar da shi. Sannan komai ma ai a bayyane yake. Akwai abin da kana ganin sa ka san ba addini ba ne. Yanzu misali, gidan Shehu Mai Hula, Shehu Atiku, Shehu Tijjani bin Usman Yan Mota, Shehu Kafanga, ka je ka ga abin da ake yi a nan da sunan ɗariƙa da sauran gidaje na magabata, har irin gidajen mu ƙanƙanan nan. Za ka ga istighfari ne, hailala ne, salatin manzon Allah bisa ga tsarin da Shehu Tijjanin ya nuna a yi, sai sa aka zama ma Tijjaniyar ba wani sabon addini ba ne kamar yadda kowa ya sani. A'a, wani tsari ne da Allah ya bayar a hannunsa aka yi koyi daga gare shi, shine ya zama ake cewa Tijjaniya. Amma istighfari ne, hailala ne, salatin manzon Allah, bayan ba da abin da ya zama na farillai.
To waɗanda kuma yanzu ake gani ake yi wa ɗariƙar fassara, abin da suke kai kwata-kwata bai da alaƙa da musulunci ma, balle ɗariƙa da take mataki na ƙarshe, mataki na ihsani a cikin addinin musulunci. Domin muƙamin addini guda uku ne.
Kamar yaya sai?
Akwai muƙamul islam, muƙamul iman, muƙamul ihsan. To ita wannan muƙamul ihsan ne wanda nan gaba za mu buɗe zancen sosai. Kamar yadda Maulana Shehu Ibrahim ya kawo maganganun a cikin Kashiful Ilbasi an Faidatul Katami Abil Abbasi. Wato duka abin da yake faruwa, maganar gaskiya, matasan mu ɗariƙar yanzu an koma ta dikake ce kawai, kowa yana yi yadda ya ga dama ne.
Subhanallah.
Ba wai daga shehunnai mariƙa amanar ake karɓowa ba.
Daga ina aka samu matsalar sai?
Daga kansu suka samu matsalar, ko kuma waɗansu waɗanda ni nake kiransu da shehunnan dakali, su ba su da izini, mai izini bai musu izini ba, suka zo suka naɗa kansu. Don haka duk abin da za su yi ba za ka ga sun aiwatar da wani abu na arziki ba.
Sai dai ina waɗanda suka karɓa daga hannun masu izinin? Ina suke aka samu matsala?
To wannan Su kuma hakkinsu ne na su fito su ga abin da ake yi a gyara, a ɗauko fiƙihun ɗariƙar a karanta. Ɗariƙan nan ba wani abu bane na daban a cikin, a shine lubbin addinin ma, ma'ana tsantsar abin da ake kira addinin. Saboda haka maganar gaskiya, matasanmu ba akan tsari mafi yawa suke ba. Abin da matasanmu suka komawa suka zama da shi kamar shine ɗariƙar, shine waƙe-waƙe. Waƙar kuma wata in an zo an sa maka, sai ka ɗaure kai ka rasa wai wannan waƙar me ake so a fahimta, me take nufi.
Ita kanta waƙa kenan ba ta isar da wani saƙo, ba wani tsari ake
Ba wani tsari akan waƙar. Da farko daman waƙar ba ilimi aka yi ba aka yi ta. Sannan na biyu, kamar yadda na faɗa a wata makala da na gabatar a can a baya, cewar bayan abin ba ma na ilimi bane, to ba a hayyaci aka yi shi ba. Ka san idan mai hankali yayi abu, ko da babu ilimi a ciki, zaka ga hankali da yake shi hankali wani muhimmin abu ne, zaka ga dai abin yayi, amma in ba da ilimi aka yi shi sai ga ya sassaɓa wa shari'a a waje-waje, amma za ga hankali zai iya ganin abin mai kyau ne. To shi abun bayan ba da ilimi ba ne, a mafi yawan matasan da suke wannan waƙe-waƙen an ce sai sun sha abin da ya gusar da hankalinsu, sannan wai sai a samu jazba, sai a yi abubuwan irin wannan, wai maganganu ne masu zafi.
Amma sai dai ina shehinnan su, ba sa tantance musu irin waɗannan waƙoƙin suke sakin su?
To maganar gaskiya, shehunnan daman kamar da na faɗa ma, na ambaci mafi yawansu da shehunnan dakali. Domin su tsoro suke su faɗa wa matasan gaskiya wai kar su bar su, saboda manufar su tara jama'a, a ce suna da jama'a don samun ɗan abin da za su, sannan hidimar su sun ɗora a kan yaran nan ne, ba su da abin da suke yi don su ciyar da iyalinsu. Ta haka ya za a yi su faɗa musu gaskiya, tunda in sun faɗa musu gaskiya za su tafi su bar su?
Ina mafita sai dai?
Mafita ɗaya ce, a koma wa ainihin yadda abin yake a wajen magabata ta hanyar karantarwa. Karantarwa, fiƙihun ɗariƙa, karantarwa. In dai ba a koma karantarwa ba, kawai dikake ne. Ko tsarin tarbiyya wanda za mu yi maganan nan gaba, in matashi ya ce maka yayi tarbiyya, ka ce me tarbiyyan ne, suka ga ya ɗauko maka wani abu kwata-kwata da bai da alaƙa ma da tsarin ɗariƙar gaba ɗaya, wai shine wai matsayin tarbiyya. Saboda haka 'yan mata a cikin tsarinmu na faila, ku ji tsoron Allah, ku yi biyayyar iyayenku, ku nemi mazan aure ku yi. Tare da yawansu wasu sun samu mazan, wasu an kakkai musu ma abin da ake cewa a al'ada kai kuɗi, amma suka sa aka mai da kuɗin su, ba yanzu za su yi auren ba.
Saboda me?
Saboda kawai su 'yan kansu ne. Har wasu daga cikin waɗanda ba 'yan ɗariƙar ba daga iyaye suke zargin wai a ɗariƙar ne sharaɗinta in an shiga yaran suke koyowa, dan zaka ga yaro da kamili ba wani abu da yake yi na ba daidai ba, sai a ce ya shiga ɗariƙa, kawai sai ka gan shi ya koma ba daidai ba. Wacce irin ɗariƙa ce wannan? Ɗariƙarsa ce ba ɗariƙar Tijjaniya ba, wannan failarsa ce ba failar Shehu Ibrahim ba.
Saboda lokaci, wani wayar da kai za ka yi wa waɗanda ba a ɗariƙa suke ba su dinga bambance wannan ce ɗariƙa ta gaskiya wacce Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim suka koyar, wannan kuma waɗansu mutane ne da suke yin wani abu nasu ba wanda ɗariƙa ta
To da yake mutum in ba gaskiya yake so ba, mutane so da yawa akan abin da ba sa ra'ayi sukan yi ƙoƙari su ɓata abin da kyansa, amma ido ba mudu ba, ai ya san kima. Yanzu in hukunci za ka yi wa 'yan ɗariƙa, me yasa ba za ka yi da gidan Shehu Tijjani bin Usman ba?
Me yasa ba za ka yi da gidan Shehu Mai Hula ba? Ko kuwa me yasa ba za ka yi da gidaje ga sunan na shehunnai wanda za ka ga komai ana yin sa na addini? Ya ba za ka yi hukunci da waɗannan shehunnan ba, sai dai ka je ka samu wasu matasa 'yan tasha wanda wani ma sun ɓata da iyayensa, ka ce da wannan za ka yi wa ɗariƙa hukunci? To in haka za a yi, ashe musuluncin ma za a rushe shi gaba ɗaya. In ka kalli wasu daga cikin musulmin, ai ba akan turban musuluncin suke ba.
Su ma suna ba daidai ba.
Idan za ka yi wa musulunci hukunci da waɗannan, duka rushe musuluncin za ka yi. Saboda haka ɗariƙa ta gaskiya shine wanda aka gan shi akan tafarki na manzan Allah, wanda shehunanmu har wanda suke raye a yanzu a kansa suke. Saboda haka mawaƙa a ji tsoron Allah, maza da mata, a faɗi gaskiya in waƙar za a yi. Ai mu a faɗa mana waƙa ma, mu da muke da Maulanmu Shehu Ibrahim, to a yi ta akan tsari ta ilimi, ba waƙar da sai an sha ƙwaya ba, a ɗaura matasa akan ƙarya. Sannan ga wani abu, mawaƙan suna da tasiri sosai akan matasa. Wasu matasan da yawa abin da kawai suke ji idan mawaƙi, wasu mawaƙan ne ma shehunansu, ba wai wani ne shehinsu ba, kawai abin da wane ya faɗa a waƙa kawai, eh, sun zama 'yan ɗariƙa kawai, kaza kaza shine sun zama.
Sai dai a ƙarshe, ya za a yi shugabanni waɗanda suka karɓa, waɗanda suke tafiya ta gaskiya ta ɗariƙa, su haɗu su dunƙule, me za su yi don su kawo gyara wannan abun akan wannan matsala?
To maganar gaskiya, akwai sababbin zawuyoyi waɗanda ake kiransu wai na matasan shehunnai. To wannan zawuyoyin, shugabanninmu su naɗa kwamiti mai ƙarfi, a je a bincike su, me ake koya wa yara da sunan ɗariƙa, me ake koya wa yara da sunan tarbiyya, domin mafi yawan wannan shine tushen sharrin. Akwai a ƙauyuka kuma akwai a cikin birane. Idan aka ɗau wannan matakin, to lallai za a samu gyara a kansa.
Sai dai Yanayi na lokaci, amma wannan mas'alar da muka ɗauko ya kamata za mu ɗora a cikin shiri na gaba insha Allah.
Allah ya gyara mana. Insha
Masu kallon mu, da fatan waɗanda wannan abubuwa suka shafa da mu gaba ɗaya za mu faɗaka da wannan abu da Saidi ya gaya mana. A nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na yanzu na musulunci da rayuwa. Wato yanayin wannan shiri gaskiya yana buƙatar mu ƙara yin wani shirin irinsa ko mu ɗora don ƙara wayar mana da kai insha Allah. A tara da mu a cikin shiri na gaba insha Allah.